Bismillahirrahmanirrahim. Ra'ayi, babi na huɗu. Ta amsa ma kanta, kai ina ga ba mutum ba ne, farinsa ya yi yawa, don har ya fi su Yaya Hero haske da kyau, duk kuwa da laƙabin da ake wa family ɗinmu wai masu kama da Larabawa, sabida kyawun da Allah ya yi mana tare da farin fata. Lallai yau na ga wanda ya fi mu komi, muryarsa kawai abin sauraro ne. Anya kuwa na taɓa ganin mai kyau irin wannan guy ɗin? Tabɗijam, yau na yi gamo, zuwa kulob bai min ranar komi ba. Ya Allah ka tsare ni daga sharrin wannan mutumin da ma dukkanin abin ƙi. Tana fitowa daga motarta za ta nufi cikin gida ta tsinkayi ana ƙwala mata kira da ƙarfi. Zara! Juyowarta ta yi daidai da fitowarsa gaba ɗaya daga cikin motarsa. Ja da baya ta soma yi jikinta na rawa. Beauty, ina ta yi miki hon don ki tsaya in ba ki phone ɗinki da kika manta ta, amma ba ki ji ni ba. Ƙuri ta yi masa da idanuwanta, ta kasa ce masa komi. Ya ko sakar mata murmushi yana mai miƙo mata wayar. Ta amsa still idanuwanta na kansa. Murmushi ya kuma yi mata ya kaɗa mata yatsu biyu. Bye. Ya juya ya yi tafiyarsa ba tare da ya jira amsawarta ba. Tana nan a tsaye har ya fice, ba tare da ta motsa ba. Numfashi ta sauke a hankali tana mamakin yadda aka yi ta manta da wayarta a wurin, tare da tunanin yadda aka yi har ya san sunanta. Waye wancan da ya fice yanzu? A firgice ta juyo. Ahmad ta gani tsaye fuska a haɗe, don tun sanda ta shigo yana kallon ta. Shiru ta yi zuciyarta na bugawa cike da fargaba. Daga ina kike? Ya kuma tambayar ta. Gidan su Salma. Wace ce haka?
Ƙawata ce. Oh to sannu sarkin ƙarya. Sunkuyar da kanta ta yi ƙasa tana wasa da yatsunta, cike da fargabar yadda za su kwashe. Ba ta ji motsin takunsa ba sai jin saukar knock ta yi. Dafa wurin ta yi tare da kallonsa, ƙwalla ya ciko idanuwanta. Ko ba gidan su Salma ba, wato kin tafi yawon bin club ɗinki na fama daga can kin kwaso yaron Turawa. Kuma don rashin natsuwa har cikin gidanmu kika gayyato shi ko? Hawaye na bin fuskarta ta amsa, ni ban ma san shi ba. Wayata na manta da ita ya biyo ni ya kawo mini. In munafukar ƙarya, amma yanzu kika gama ce min gidan su Salma kika je ko? I'm sorry Yaya Hero, ba zan sake ba don Allah. Keep quiet. Shashashar banza mara jin magana kawai. Wato kin fita kin je inda kika ga dama, in ya so sai dai na kashe ki ko? A'a Yaya, afuwan. Oya tafi ki jira ni a side ɗinmu. Kuma wallahi na samu baki je ba ko me ya biyo baya ki kula da kanki. Yaya sorry na ce don Allah. Za ki ɓace min da gani ko sai ranki ya ɓaci? Tura baki ta yi ta ce, ni fa ba na da lafiya. Cikina yake yi min ciwo.
Babu abin da ya dame ni. Ya ja tsaki tare da yi mata kallon ina wasa da ke ne? Sumsum ta juya don cika umarninsa. Tana ganin ya shiga side ɗin Abba Usman ta juyo ta nufi side ɗin Abbanta da sauri. Tana faɗin ai ni yanzu ba na tsoron bala'inka. Tun da ka ce min mara natsuwa. Yau ma kuma ka kira ni shashasha. Mai yawo. Ni da kai ba mutunci ko da na cikin cokali ne. Babu kowa cikin falon, don haka da ɗan gudunta ta shige bedroom ɗin Umma Amarya. Jin motsin zubar ruwa a bathroom ta gane tana ciki. Zama ta yi gefen gado cike da jin haushin abin da Ahmad ke yi mata a kwanakin nan. Hakan kuma ya taka muhimmiyar rawa wurin sanya tsanarsa a ranta. Zareriya adon 'yan mata, wa ya taɓa min ke? Tashi ta yi cikin sassarfa ta isa ta rungume Umma Amarya. Cikin dariyar jin daɗi Umma ta ce, na san bai wuce ke da yayanki Ahmad ba. In Umma ta ƙyale shi kawai. Ina ga da Modibbo zan haɗa shi ai. Zahra'u manya. To wai a hakan za a yi auren naku ku yi ta rigima ko yaya? Wani zabura ta yi ta dafa ƙirji idanu waje. Wani irin aure kuma Umma? Irin wanda kika san ana yi. Jar bala'i. Umma wai kina nufin mu ma auren zumuncin za a yi mana kamar ku? Tabbas hakan shi ne ra'ayin Modibbo a kan zuri'arsa gabaki ɗaya. Cikin sanyi ta kamo hannun Umma Amarya. Ki zamo shaidata Umma. Wallahi summa billahi ba na son wannan ra'ayin. Kuma daga kaina za a bar shi. Don ba zan yi sa ba. Zaɓina zan kawo, ba zan yarda ina gani a cuce ni ba. Kamar yadda aka yi wa Anty Malika. Ga shi nan ciwon zuciya ya kashe ta a banza. Zara, Malika lokacinta ne ya yi. Don haka tun wuri ki yi watsi da wannan banzan ra'ayin naki, wanda ba zai kai ki ko'ina ba.
Sai aikin da na sani. Uhum, Umma, sai da safe, don kawo ƙarshen zancen. Dawo ki amsa, dama ina neman ki tun ɗazu. Miƙo mata kwaf ta yi ɗauke da ruwa fari sal. Shanye ki bani, kuma ki yi bismillah. Sai da ta shanye sannan ta ce, maganin meye shi? Na bakin matambayi ne. Dariya suka kwashe da ita su duka. Kin ci gidanku na ce, wato na zama kakarki ko? Dariya ta kuma sawa tana tafiya da baya da baya, sai kuma ta tafi lu za ta faɗi. Umman ta yi saurin tare ta ta faɗo jikinta. Shimfiɗar da ita ta yi saman gado ba ta motsi kamar mara rai. Numfashi Umma ta sauke mai sauti tare da furta, Alhamdulillahi, Allah ya sa an yi nasara. Ran Musbahu ya yi mugun ɓaci sanda ya farka ya ga abin da Jimmy ya yi masa. A yanzu ya fi kowa ƙyamar wannan watsatsiyar rayuwa da suke yi. Kansa kamar zai rabe biyu yake ji. Haka nan ya tashi ya tsarkake jikinsa ya gabatar da sallolin da ake bin sa. Ya ɗauki 'yan mintoci yana istighfari sannan ya shafa yana mai fatan samun yafiya wurin Mai Duka. Haɗa kayansa ya yi cikin turoli ya buɗe wata durowa. Ya ɗiba kuɗi mai yawa ya saka jakarsa ya fice zuwa wani hotel da ƙudurin yi wa garinsu tsinke gobe, cike kuma da fatan Allah ya sa mahaifiyarsa tana raye. A sannu ta buɗe idanuwanta, wanda suka yi mata nauyi. Miƙa ta yi bakinta ɗauke da salati. Muryar Abba ta ji a gefenta yana taya ta salatin. Sannu Zahra'u. Yauwa Abba. Ajiye ƙaramin Alƙur'anin da ke riƙe a hannunsa ya yi a gefe, ya dafa ta. Cikin taushin murya ya ce, ina kike jin yana miki ciwo yanzu? Babu, jina dai nake yi kamar an ɗauke min ƙaton dutse a saman kai, kuma ƙirjina kamar an wanke min shi. Numfashina ya dawo normal kamar da can. Alhamdulillahi Allah mun gode maka. Allah ya ƙara tsare ki tare da na 'yan uwanki. Amin Abba. Amma me yake faruwa da ni ne Abba? Tashi ki ɗauro alwala ki rama sallolin da ake bin ki. Kin ga har 2:30 kuma ko magariba ba ki yi ba. Da sauri ta kalli agogo. To Abba, in hanzarta don ina jin ko la'asar ban samu na yi ba. Allah ya kyauta. Insha Allah ƙarshen wasa da ibadarki ya zo. Sai da ta gasa jikinta da ruwa mai zafi ta ɗauro alwala ta fito. Ta soma rankan sallolin tare da istighfari a dukkanin sujjadar da ta yi don neman gafarar Ubangiji. Ko da ta idar zama ta yi a wurin tana hailala da babban ɗan yatsanta. Motsin shigowa ta ji ya sa ta ɗan juyo. Umma Amarya ce da Abba suka shigo. Shafa addu'ar ta yi ta fuskance su. Sannu adon mata, Umman ta ce da ita. Yauwa Ummata. Jin ta yi sannan ta ce, amma me ke cikin farin ruwan nan da kika bani? Dan tun da na sha shi na ji jikina yana rawa. Daga nan ban san me ya faru ba. Sai dai na farka na ji ni kamar an canza min komi na jikina. Kuzarina, natsuwar ruhina duk sun dawo kamar da. Masha Allah, hakan shi ne burinmu da fatarmu. Haƙiƙa farin cikinmu ba zai misaltu ba a yau. Allah mun gode maka da ka dawo mana da ɗiyarmu cikin natsuwarta. Allah ka ƙara tsare mana ita. Amin ya Rabbi, Abba ya amsa. Zahra'u, Abba ya kira sunanta. Na'am Abba. Gyara zama ya yi tare da kama hannunta ya soma magana. Haƙiƙa na sha mamaki sanda ummanku ta zo min da labarin wai yawon bin kulob kike yi, kamar yadda ita ma Ahmad ya sanar da ita. Shiru Abban ya yi ya ƙi ci gaba da maganar, don yadda yake jin ɗacin lamarin cikin ransa. Hakan ya haifar mata da ƙarin faɗuwar gaba a kan wanda take ciki, tun sanda ta ji kalmar kulob ya fito a bakinsa. Haka Allah ya tsaro miki cikin rayuwarki, wanda shi ne ake kira da ƙaddararren al'amari, wanda Allah ya wanzar da samuwar shi tun fil azal. Don haka ina roƙonsa Allah ya sa an zo ƙarshensa kenan. Amin, suka amsa ita da Umma. Ku yafe min Abba da Umma, ta ce cikin shashshekar kuka. Rungume ta Umman ta yi tana tafin mata baya. Sun daɗe a haka Umma ta ce, ai ya wuce, don mun san ba yin kanki ba ne. Na gode Umma, sanar da ni abin da nake cikin waswasinsa. Oh, amsar tambayar ki ta ɗazun, farin ruwan da na baki maganin karya sihiri ne, wanda Ahmad ya amso miki tun daga nan har Katsina. Don haka ki yi masa godiya bakin iyawarki in kun haɗu. To Umma zan yi. Amma shi wa ya ce masa an min asiri? Wannan kuma amsar sai kin same shi za ki fi ganewa. Don ni iyaka dai ya zo ya ce min zai tafi amso miki magani a kan yawon zuwa kulob da kike yi, ba yin kanki ba ne. To.
To a lokacin muka san halin da kike ciki. Ganin na ruɗe ya ce da ya san ba mu da masaniya a kan lamarin wallahi da ba zai sanar da ni ba. Amma don Allah kada in bari kowa ya ji, har ko Abbanki. Na ce zan ɓoye zancen ga kowa, amma dai Abbanki kam dole ya sani. Wataƙila shi ma da taimakon da zai yi miki. To ɗazun da la'asar ya dawo ya bani ruwan ya ce kada a bari ya kwana, a baki shi a yau. Kuma alamun samun nasara shi ne idan kin sha za ki kwanta barci, don a lokacin maganin zai yi aikinsa. Ajiyar zuciya ta sauke mai sauti. Allah ya ƙara kare mu ya kuma shirya wanda ya min wannan abin, in har mai shiryuwa ne. Amin Zahra'u. Oya a kwanta haka nan dare ya yi. Abba ya ce tare da ficewa. Bayan fitarsa Umma ta haɗa mata tea mai kauri ta miƙa mata. Sai da ta ga ta shanye tas sannan ta umarce ta da ta kwanta. Ta rufe ta da bargo, ta tofa mata addu'a. Sannan ta bi bayan Abba tana mai faɗin, Allah ya tashe mu lafiya. Amin ta amsa kanta na cikin blanket. Washegari cike da nishaɗi ta tashi. Suna haɗa breakfast duk ta ishi Umma da surutu, har sai da Umman ta gaji ta koro ta. Don surutun nata ya hana mata aiki. Ga shi Abba zai fita da wuri, don zai halarci meeting nasu na manyan alƙalai. Room ɗinta ta nufa tana rera bege mai taken Manzon Allah Babba ɗan Babba. Saman bed ta faɗa tana ci gaba da rera begenta cike da nishaɗi, kamar ita ta rubuta shi. Ahmad da ya jima cikin ɗakin zaune saman stool ya yi gyaran murya, ta ko zabura tare da ƙwalla ƙara. Ya yi saurin daka mata tsawa ta tura baki cike da jin haushin tsoron da ya bata. Murɗe mata kunne ya yi. Za ta kuma saka ihu ya rufe mata baki da tafin hannunsa. Ya murza da kyau sannan ya sake ta ya koma inda yake. Ya zube mata manyan idanuwansa na gado, don gaba ɗaya zuri'ar gidan suna da manyan idanu, sai dai a ce na wani ya fi na wani. Kallon da yake yi mata sai duk ta tsargu ta soma duban jikinta. Cikin dabara ta kare ƙirjinta da hannayenta, ta kuma takure jikinta wuri ɗaya, tana mai jin haushin ashe kayan barci ne a jikinta, mai siririn hannu kuma tsawonsa bai wani sauka ba, ga shi mai sulɓi, mai bayyana sura take sanye da shi bata sani ba. Ganin abin da ta yi sai ya ba ma Ahmad dariya. Cikin dariyar ya nuna ta. Wai kenan har kin mallaki abin da zai ɗauki hankalina ne ko me kike nufi da wannan takure jikin? Hararar wutsiyar ido ta wulla masa, ba tare da ta amsa mishi ba. Ganin ya nufo ta ta daka tsalle ta faɗa bathroom da gudu. Sosai abin da ta yi ya saka shi dariya. A hankali ya furta, ko me kika yi abin burgewa ne my Zara. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba.